أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. هو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da arzikin sake saduwa a wannan lokaci mai albarka kuma a wurin mai albarka, masallacin Anas bin Malik da ke nan Bauchi, inda muke gabatar da darussa na karatun littafin Al-Muharrar fil Hadith, wanda al-Imam al-Hafiz Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad ibn Abdul Hadi al-Maqdisi, Allah ya masa rahama, ya wallafa, wanda kuma yau da muke 12 ga watan Safar shekara ta 1448 hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 26 ga watan bakwai shekara ta 2026 miladiya. Wannan a cikin darussan mu shine darasi na 106. 120? Alhamdulillah. Kafin mu fara karatu, wanda yau da yardar Allah za mu shiga cikin babu sujudi sahw. Mun gama da babu sifatin sala da kuma babin da yake jingine da shi, babu ma yustahabbu fi sala, sai kuma bimana babu ba'd al-umuri mustahabbat. Yanzu kuma za mu shiga babu sujudi sahw, babin sujadar rakkanwa, wanda babi ne da ke buƙatar bayani sosai da fahimta sosai na fikihu kafin a fahimce shi. Allah ya fahimtar da mu. Kafin mu fara ne nake so dan gabatar da muƙaddima wanda za ta zama farkonta shine isar da saƙo na ta'aziyya gare mu gaba ɗaya, shugabanninmu, malamai na sunna a wannan gari na Bauchi, bisa rashin ɗaya daga cikin malamai na sunna da muke masa kyakkyawan zato a wurin Ubangijinsa, wanda ya koma ga Allah makon da ya gabata, da Sheikh Abu Abdullah Ahmad Tijjani Unguwar Jaki. Wannan bawan Allah da muke da kyakkyawan Zato na kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da Ubangijinsa, da yadda ya rayuwarsa gaba ɗaya a cikin hidima wa addini da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da karantar da ilimin addini da harshen Larabci a matakai daban-daban, har Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ransa yana cikin hidima ta ilimi da ci gaba da karantar da shi da ci gaba da koyonsa. Muna yin addu'a, muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Allah ya gafarta wa Malam Ahmad, Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa, Allah ya sadar da shi da yardarsa, da kuma sadar da shi da masoyinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin samun cetonsa. Hakika duk wanda ya san Malam Ahmad ba abin da zai faɗa dangane da shi na abin da ya bayyana sai alherinsa da kuma sadaukarwa domin hidima wa addini da kuma ɗabi'u masu kyau na nutsuwa da dattako da kwarjini da sauƙin kai da tawadu'u da kuma gudun duniya. Duk waɗannan, duk wanda ya zauna tare da Malam Ahmad zai masa shaida akan waɗannan abubuwa duka. Shi yasa muke kyautata Allah rayuwar da ya shiga ciki hutu ce ta har abada. Allah ya tabbatar da haka gare shi, ya tabbatar da dukkan sauran malamanmu na sunna da suka rigaye mu, ya tabbatar da mu ma a bayansu a kan haka. Kwana 40 cif tsakanin ta'aziyya bayan sallar magariba, na ɗan yi jawabi ɗan takaitacce da kuma gabatar da ta'aziyya gare su, musamman gare shi shi. A daidai lokacin shi kuma zai gabatar da darasi. Ina kammalawa na miƙe muka gaisa da shi, sai zauna a kan kujera ya ci gaba da karantarwa. Har ake cewa ikon Allah, su malaman sunna wannan yana faɗawa, wannan yana ɗorawa a kai. Ba a tsayawa saboda wani ya tsaya, system ɗin tafiya yake yi. Domin idan har wani zai mutu, to bawa ne shi, ubangijinsa baya mutuwa. Haka tsarin Allah na addini shi baya tsayawa saboda wani ya mutu ko wani ya rayu. Ranar da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani babban rashi da aka ga yayi ta kuka, ranar da ɗansa Ibrahim At-Tahir ya rasu, sai aka ga yadda wannan abun ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Sai mutane suna cewa yau wannan babban al'amari ya jawo har rana ta kisfe, saboda a ranar kawai sai aka yi kisfewar rana. Sai mutane suna cewa in kasafati shamsu li mauti Ibrahim, yau babban rashin da aka yi ya sa rana ma tana jimami har tana zazzaɓi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnen su, yanzu ba ana maganan jimami da ta'aziyar rasuwa ba ne, ana gyaran tauhidi ne. Sai ce inna shamsa wal qamara ayatan min ayati llahi ta'ala la yankasifani li mauti ahadin wala li hayati. Rana da wata ayoyi ne daga cikin alamomin da ke nuna ilahantaka ta Allah. Ba sa yin zazzaɓi saboda wani ya mutu ko an haifi wani. Bayi ne na Allah kamar yadda sauran mutane suke bayin Allah. Don haka system ɗin Allah baya tsayawa saboda wani. Inda rana za ta taɓu saboda mutuwar wani, to ranar da manzon Allah sallallahu alaihi ya wafati, a rana sai ta faɗi, sai ta daina tashi. Amma rayuwa ba ta canzawa. Kuma inda a ce za ta yi kisfewa saboda wannan, ai da a ranar rasuwarsa ya kamata ta kisfe, amma ba ta kisfe ranar rasuwarsa ba. Don haka system ɗin Allah baya taɓa canzawa saboda wani. Shi yasa malaman sunna ko da an yi rasuwa ba sa daina karatu, saboda babban jarin da ya haɗa mu dama shine karatu.
Ba za mu daina shi kuma saboda wani daga cikinmu ya tafi ba. Inda ana wannan, da yanzu addinin ya mutu. Allah kuwa, kamar yadda yake rayayye, haka addininsa zai ci gaba, kuma Allah zai ci gaba da ɗaukaka shi, li yuzhirahu ala addini kullihi walau kariha al-mushrikun. Saboda haka sai aka ci gaba da karatu. Wannan sallamar da muka yi da shi ya hau kan kujerar nan, shi ne ƙarshen sallama ta da shi. Sai gashi kawai kwatsam sai na ji labarin rasuwarsa. Kuma da ikon Allah, rasuwar Sheikh Dawud bana nan, rasuwarsa ma bana nan. To amma ba wani abin da ya tsaya. Amma da gaske rasuwar waɗannan mutane guda biyu ta taɓa ni ƙwarai da gaske. So da waɗannan mutane, waɗannan guda biyun sun yi tasiri ƙwarai da gaske a cikin karatuna, sun yi tasiri ƙwarai da gaske a cikin rayuwata ta neman ilimi. Kuma ba su gushe ba ina ɗaukan su a matsayin dattijan da suke da irin wannan tasiri na su iya sa ni ko su hana ni a cikin harkar karatu da karantarwa, har Allah ya sa suka gushe. To kuma babban abin takaici ne ga duk wanda yake da hankali a cikin wannan harkar tamu ta da'awar sunna, ya riƙa jin damuwa idan wani malami ya rasu. Na farko, saboda ɗaya daga cikin ashiratu sa'a, alamomin ƙara kusantowar tashin kiyama, shine idan wani malami ya tafi. Abu na biyu shine idan malami ya tafi, yana da wahala a maye gurbin irinsa, sai dai a iya samun mai kama da shi ko mai kwaikwayonsa, amma irinsa sak yana da wahala. So da ni'ima ce mai tsada da Allah yakan ba da ita nadiran. Haka in ya bayar da ita, ta yiwu sai an daɗe kafin ya sake bayarwa, ko kuma in ya bayar da ita wa ku, to ta yiwu in zai sake bayarwa sai dai ya ba wasu, kukan ya wuce ku. Kun samu, idan kun amfana da shi shikenan, idan ba ku amfana da shi ba ya tafi kenan. Ya tabbata cikin hadisin Anas ɗan Malik a cikin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce yana ɗaya daga cikin alamomin tashin kiyama shine a riƙa ɗaga ilimi, jahilci kuma yana maye gurbinsa. Min ashrati sa'ati an yurfa al-ilmu wa yathbuta al-jahl. Yana ɗaya daga cikin alamomin tashin kiyama ilimi ya tafi, jahilci kuma ya maye gurbinsa. Saboda ba yadda za a yi ilimi ya tafi, ilimi ya sake dawowa. In dai ilimi ya tafi, to abin da zai maye gurbinsa sai dai kishiyarsa. Kamar da in jahilci ya tafi sai mai sai ilimi. To haka ilimi ma in ya tafi sai dai jahilci ya maye gurbinsa, sai dai in ba tafiya ɗin yayi ba. Amma daidai gurbin da wane yake karatu da daidai gurbin da yake amsa fatawa, idan ya tafi ai wurin zai zama blank. Haka jahilci ne a wurin, tunda idan tambayar ta zo ba za a tambaye shi ba, kuma idan karatun ya zo ba za a ji nasa ba. To kaga daidai wurin da aka daina karatu, ko da wani ya ci gaba, idan dai nasa gurbin ya zama zero, to ai jahilci ne mai gurbin. Saboda idan a ce misali malamai bakwai ke karatu a kowace rana, sai wani malami ɗaya na yi a ranar Juma'a, sai a ranar Juma'a sai ya tashi a wurin, akwai ɗalibin da sai a wannan karatun shi yake amfana. Daga an ɗaga wannan malamin, shi kuma ba zai sake jinsa a irin wannan juma'ar ba. Duk wata juma'a in ta zo, ilimi yana ƙaruwa. Duk wata juma'a idan ta zo a nan gaba kuma da babu ilimin, me zai zauna a wurin? Jahilci ne, tunda in dai babu ilimi to sai jahilci. Sannan ya tabbata cikin hadisi, shi ma cikin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tashin kiyama ba zai tabbata ba sai Allah ya ɗauke ilimi. Shi kuma ilimi idan Allah zai ɗauke shi, ya ce ba wai zai ƙwace shi ne daga cikin ƙwaƙwalwar mutum, yana da ilimi sai tashi ya ji babu ba. Inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas. Allah ba zai ɗauke ilimi ta hanyar ga ilimin sai ya ɗauke ilimin ba. A'a, Walakin yaqbiduhu bi qabdil ulama. Malamin ne zai ɗauke gaba ɗaya, ba karatun malamin ne zai ɗauke ba. Baka in ya ɗauke malamin, malamin kuma a wurinsa karatun yake, baka ba malamin ne kaɗai ya tafi ba, karatun ma ya tafi. Ya ce haka za a yi ta yi har sai ya zama duk lokacin da malami ya tafi, to sai jahilci ya maye gurbinsa. Domin ko da an samu wani malami ya ci gaba da karatu, ai ba wancan ba ne, wancan dai kan tunda babu shi a cikin system ɗin duniya, to wannan gurbin nasa jahilci ne zai maye gurbinsa. Ya ce haka za a yi har sai ya zama duk lokacin da aka ɗauke malami, to sai zama a madadin gurbinsa sai an samu wani kuma wanda zai zama jahili ne, wanda shi kuma zai maye ya ɗare kujerarsa. Sai ya zama irin mutanen nan ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zai zama babu kowa daga cikin wanda ke ba da fatawa a cikin wannan gurbin nasa sai jahilai irin waɗanda za su zama wato abin nan yuftuna bi ghairi ilmin, za su rinka ba da fatawa ko karatu ba tare da ilimi ba, a tambaye su su ba da amsa ba daidai ba, su karanta su faɗa ba daidai ba, su karanta su yi bayani da ba daidai ba. Ya ce haka za a yi ta yi har sai ya kai lokacin da zai zama aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu, su ta ba da fatawa da sunan addini ba tare da ilimi ba, sai su su ɓata kuma su ɓatar da duk wanda ya bi hanyarsu. To kaga ba a taɓa zama duniyar nan shiru, ko dai wani ya faɗa ya shiryar, ko wani ya faɗa ya ɓatar. Duk lokacin da aka rasa mai faɗa ya shiryar ya tashi, to sai an samu a gurbinsa wani mai faɗa ya ɓatar ya maye gurbi. Wanda kuma a zahiri halin da yanzu muke fama da shi ke. Halin da yanzu muke fama da shi ke. Wannan dalilin ya sa muka yi lacca ta cin kasuwar wawaye. Wawaye a ɓangaren malanta, wawaye a ɓangaren 'yan siyasa masu jagorancin mutane, wawaye a tattalin arziki masu kuɗi, wawaye a cikin matasa masu tunanin da ya kamata su za su cicciɓi al'umma zuwa gaba, sai zama kowa wauta yake yi. Masu hankali da alkinta al'amura suna tafiya, wawaye suna maye gurbinsu. To ko an fi shiga uku idan aka rasa malami mai hankali sama da a rasa ɗan siyasa mai hankali. An fi shiga uku idan aka rasa malami mai alkinta al'amura, mai nutsuwa, mai jagoranci zuwa ga shiryarwa, sama da a rasa mai kuɗi, sama da a rasa kowane irin ɓangare na ci gaban rayuwa. Saboda kacokam ɗin addini ya dogara ne akan karantarwa da ilimi da kuma aiki da shi. Wannan zamani da yanzu muke ciki, zamani ne mai cike da ƙalubale, musamman ga da'awa ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗazu da safe a wurin taron rufe daura na ɗan yi tsokaci akan waɗansu abubuwa da suke faruwa musamman a nan garin Bauchi, akan waɗansu abubuwa da abin takaici ba su ma kai mutum ya yi magana a kai ba. To amma ya zama dole, saboda zamani ne na wawaye da wauta ta yi yawan da an bar wawaye suna ta cin kasuwa, kuma har ya zama ma ana ɗaukawa kamar wannan ma wani ɓangare ne na addini da sunna. Alhali wannan abun baya kusa da sunna ta ko ta wace fuska. Mutumin da baya da ahaliya na ilimi, mutumin da bai zama cikin ahlul ilm, wani bai ma kai matsayin ma a ce ɗalibul ilm. Wani zaka samu waɗansu malamai da yake ja da su, wallahi bai kai matsayin da zai zauna a gaban su yayi karatu ba, amma zaka ga yana magana, komai yana iya fitowa a bakinsa. Wannan shine asalin bid'a ɗin ai. Duk yanda mutum yake tunani zai yaƙi da bid'a, da bid'a da sunna ba raɗa suna ba ne, ba kuma a wani majalisi ko a wace kujera ka zauna ba ne.
Me kake yi kuma yaya aikinka yake kuma yaya manhajinka yake, shine harkar sunna, shine bin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hanyar magabata. Wannan shine ka zama Ahlus sunna. Amma duk yanda kake bin Alqur'ani da sunna, idan ba akan manhajin magabata ba ne, kai ba Ahlus sunna ba ne. Sannan ba yawan kururuta mutum ya ce ya zagi wannan dan bid'an, ya zagi wannan dan, shi ya mai da shi, shi ya zama Ahlus sunna ba. Wani ta yiwu kansa yake zagi, su ne dama yan bid'a. Ai ba wani mutum da misali yake mushriki da zai ce shi kansa mushriki ne, ba dan bid'a da zai ce shi kansa dan bid'a ne. Kowa yana son kyakkyawan suna. Wanda yafi kowa muni a duniya shine Fir'auna, amma shi ma ya ce shiryarwa mai kyau yake yi. Annabi Musa abokin gabansa shi yake batar da mutane. Fir'auna fa ya kai yau kansa kirari, duk da Allah ya ce innahu kana minal mufsidin, innahu kana aliyan minal musrifin, kaji asalin sunansa. Amma shi kuma fa ya ce da Annabi Musa, inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi fasad. Ina jin tsoron Musa zai bata muku addini, ina jin tsoron Musa ya zama mabarnaci. Allah ya ce innahu kana minal mufsidin, amma ce au an yuzhira fil ardi fasad. Mabarnaci shine Annabi Musa. In dai da daga maganar mutum kawai za a faɗa, to ai da Fir'auna ya fi kowa gaskiya, tunda shi maganarsa a Qur'ani ma take. Sannan Fir'auna yawa kansa kirari ya ce ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabilar rashad. Ni ne mai shiryarwa zuwa tafarki madaidaici. Musa kuma yana so ya batar da ku ne. Yanzu wannan don yayi kirari wa kansa ya zama na daidai? Kuma gashi a cikin Qur'ani. Haka ni a fahimta ta, ɗaya daga cikin alamomin mutum ɗan bid'a ne shine ya saba da manhajin Ahlus sunna akan tsarin ilimi da karantar da shi. Ko da yana kirari yana ce shi Ahlus sunna ne, ko waɗansu sun naɗa shi, dama ba da naɗi ba ne ake zama. Kamar yadda ake cewa yan bid'a cewa ba naɗa waliyi ake yi ba, to haka mu ma Ahlus sunna ba naɗa shi ake yi ba, aikinsa ne ke tabbatarwa, kamar yadda aiki ne ke tabbatar da wane ya zama wali. Haka ne Ahlus sunna. Malaman sunna, kamar yadda kuka sha karantawa, ba wani malami da yake fara karantarwa ba sai malamai da suka karantar da shi sun ce da shi ya kai ka karantar. Kuma malaman da ake kira malamai al'ulama'ur rabbaniyun su ne suke nuna wane su ce kai ne zaka gaje mu, don haka ka zo ka karantar da kaza da kaza da kaza. Amma yanzu mutane mutum da yake naɗa kansa. Ga wannan dattijon malamin a nan ya sani, limamin masallacin nan. Shekarun da na gama jami'a na dawo, su suka ce zo fara karantar wannan a nan. Idan ba ku manta ba, wanda muka fara karantar wannan da su, mun yi shekara da shekaru muna yi, na hana ko rikodin kar a yi, sai da aka sa ni dole kafin aka fara rikodin. Ni ba ni na nemi wani ya san da ni ba. Na yi ta gudu rikodin ko na cassette, tun lokacin ana cassette ne na rediyo, na ce kar a yi, saboda ni ina gani ban kai ba. A nan masallacin ne duk wannan karatun daga nan muka fara. Malamai ne za su ce ya kamata ka yi kaza, ya kamata ka yi kaza, ya kamata ka yi kaza. Na sha gaya wa malamai na waɗanda yawanci nake ambatan sunansu, tunda ni kullum yana daga cikin alfahari na in ce wane malami na ne, wane malami na ne, wane malami na ne. Kuma wallahi ba na so a ce in bar duniya babu sauran malamai na da za su rinka shiryar da ni akan daidai da ba daidai ba. Ina jin tsoron ranar da za a ce malamai na sun tafi sun bar ni, a ce ni ma na zama malam na maye gurbin su, sai dai ni a tambaye ni, ni ba wanda zan tambaya. Ina jin tsoron wannan wallahi. Yana ɗaya daga cikin abin da ya taɓa ni akan rashin Malam Ahmad. Kuma na sha faɗa cewa har yau wallahi da waɗannan daga cikin malaman nawa za su ce ka daina karantarwa ko ka daina karantar da littafi kaza, na rantse da wanda raina yake hannunsa zan daina huta. Duk wa'azi da karantarwa da nake yin nan, wallahi in malamai suka ce in daina zan daina. Su suke sa ni yi. Ina ma so a ce in huta, amma su suke ɗora mun. Duk Mutumin da ya fara ji a ransa cewa ya kai lokacin da bai da malami, wallahi wannan ya ɓace, kuma shaidan ne malaminsa. A babin a ilimi, a tsari na Ahlus sunna wal jama'a, abun bakin ciki ne mutum ya rasa malami ba, a ce malamin ya mutu, ballantana wani ga ma malaman amma ya ce shi bai da malami. Wannan ba Ahlus sunna ba ne, wannan ba Ahlus sunna ba ne. Ballantana mutum yana saurara, jahili ma yana gane cewa jahilci ake yi, ballantana malamai. Ai idan akwai ɗan ɗanɗano na ilimi, ko jahili yakan ɗan gane ya ɗan ji ɗan ɗanɗanon ilimin kaɗan, ko da bai gama ganowa ba. Amma wani abun zaka ga har jahilai ma suna gane cewa jahilci ake faɗa. Yanzu don Allah, yanzu addinin namu da kuma aƙidar Ahlus sunna har ta zama Allah sarki haka da za a samu jahilai ne za su rinka wakiltar mutane. Mutum ya zama yana da gatan da manya-manyan malamai dattijai za su iya masa magana su ce kar ka yi kaza, amma har ya fito, ba wai shi da su ba, har ya fito ya ce yaƙi ba zai yi ba. Haba, wannan ai yafi baka tausayi Ahlus sunna din da aqidar Ahlus sunna akan hujumin da ake mata daga yan bidiya a ko ina. A ce daga cikin gida ne za a rinka cinye mu. Yanzu shedan ya rasa wakilin da zai sa ya yaƙe mu sai a cikin gidanmu, sai wanda yake magana da yawun mu shine zai zo yana yaƙi da mu. Haba, yanzu ilimin ya zo ya lalace da har ya kai haka. Akwai mutumin da na rantse da Allah, in dai ana magana ne na ilimi, ɗaliban ilimi in sun zauna ma wallahi sai dai ya zama wanda zai riƙa musu wanke-wanke, bai kai wanda zai zauna a cikinsu a buɗe littafi a karanta da shi, amma zai zo ya haye kowa, kuma ba wanda ya isa ya sa shi, ba wanda ya isa ya hana shi, saboda kawai power of social media. Saboda in kai baka ji shi a nan ka ɗauka malami ba ne, yan na can irinsa za su ji su ce shi malami ne. Kuma da yake zamanin yanzu ba ilimi ake so a ji ba, hayaniya ake so a ji da zage-zage. Waɗannan su suke naɗa malami, kuma su suke determining ɗin mutum ya kai ko bai kai ba. Kawai mu dai mun shiga wani hali ne da sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma tsakani da Allah zan ce mu kan aboci wallahi mun shiga one chance. In dai in ana magana akan shahararrun masu da'awa za a rinka ƙirga da sunan waɗansu, to na rantse da Allah mun shiga one chance. To amma Allah ya fitar da mu. Wannan aƙidar tana da wata alfarma a wurin Allah da nake ji cewa duk wanda ba ahalinta ba ya shiga kuma ya yi abin da ba daidai ba, to saboda albarka da Allah ya sa wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi tallahi zai ji kunya, kuma na rantse da girman Allah ba zai yi kyakkyawan ƙarshe ba. Amma ƙofa a buɗe take, mutum ya tuba ya gyara, mutum ya koma ya saurari manyansa, ya saurari malamansa su gyara masa. Idan mutum ya gyara, zai gyara wa kansa ne. Idan mutum bai gyara ba, wallahi ina jin masa tsoro kada ya zama fushin Allah sakamakon albarkar maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutum yake wasa da su, kada ya zama Allah ya yi fushi da shi akan wannan. Allah ka tsare mu, Allah Ubangiji ka fitar da mu daga kasuwar wawaye. Amin. Zan ɗan karanta muƙaddima ne na inda za mu tashi, amma ba tare da mun karanta mun shiga cikin asalin karatu ba, sai in Allah ya kai mu darasi, saboda mun riga mun ja lokacin. Babin da za mu shiga shine babu sujudi sahw. Babu sujudi sahw. Wato babi ne da zai karantar da mu sujada ta rafkanuwa.
Abinda ake nufi da sujudu sahau, wanda Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin ya ce sujudu sahwi ibaratun an sajdatayn yasjuduhuma al-musalli li jabri al-khalal al-hasil fi salatihi min ajli sahw. Abinda ake nufi da sujudu sahw shine waɗansu sujada guda biyu da mutum yake yi a cikin sallah domin ya gyara wani kuskure ko wani tasgaro ya toshe shi da aka samu a cikin sallarsa sakamakon rafkanuwa da ya yi. Wannan rafkanuwar tana faruwa ne sakamakon ko dai ƙara wani abu da babu shi a inda mutum ya yi, ko rage wani abu da ya kamata akwai shi inda mutum bai yi ba, ko kuma shakka akan an yi ko ba a yi ba. Waɗannan abubuwa guda uku su ne abubuwan da suke jawo a yi asahau, sai a ce an yi rafkanuwa. Idan aka yi rafkanuwar kuma sai a gyara ta hanyar abin da ake ce sujudu sahau, sujadar rafkanuwa. Shine muka ce وقد اتفق جماهير العلماء على وجوبهما على الساهي في صلاته بما يجبر بهما. Jumhurin malamai sun yi ittifaki cewa sujudu sahau ɗin nan hukuncinsa wajibi ne idan har mutum ya yi rafkanuwar da ba ta iya gyaruwa sai idan an yi sujada, kamar irin yadda ya tabbata a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, a cikin Majmu'ul Fatawa, bayan ya karanto hadisai a taƙaice na bayanin abin da ke iya sa a yi sujadar rafkanuwa a cikin sallah, sai ce wa hadha yaktadi mudawamatahu alaihima alaihi salatu wassalam. Waɗannan hadisai da suka zo, wani akan ƙari, wani akan ragi, wani ya faɗa ne, wani a aikace, suna nuna cewa manzon Allah sallama ya dawwama akan ci gaba da yin sujudu sahau duk lokacin da aka samu rafkanuwa a cikin sallarsa, wanda kuma ke tabbatar da cewa ashe wannan wajibi ne, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku riƙa yin sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. To shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin sallarsa idan an samu kuskure na rafkanuwa yana gyara wannan kuskure ko rafkanuwa da sujadar rafkanuwa. To ya nuna cewa ashe wajibi ne, domin rashin yin sujadar bayan kai rafkanuwar saba wa faɗinsa ne, sallu kama ra'aytumuni usalli. An fahimta? Malamai suka ce wa yajibu sujudu sahwi ibtida'an 'ala al-imami wal munfarid. Asali sujudu sahwi yana tabbata ne ga liman, yana tabbata ne ga mai sallah shi kadai, amma baya tabbata ga mamu, sai dai idan limaminsa ne yayi. Masu yin sallah ai ɗayan uku ne: ko kana sallah kai kadai, ko kana sallah tare da wani kai ne liman, ko kana sallah tare da wani kai ne mamu ake janka. Akwai na uku ne? Akwai na huɗu? Ba na huɗu. To sujadar rafkanuwa tana tabbata ne ga mutum biyu, da wanda ke sallah shi kadai idan yayi rafkanuwa, da kuma liman idan shi ke jagorantar sallah sai ya rafkanuwa, to ya jawo mamun. Don haka ko da shi mamun ba shi ya rafkanuwar ba, limaminsa ya jaɓa masa, don haka idan ya yi shi ma dole sai ya yi. Amma idan mamu yana bin liman sai shi ya yi rafkanuwa tasa ta kansa ba tare da liman ba, to limamin ya ɗauke masa, haka shi ba zai yi sujadar rafkanuwa shi a gaba gaɗinsa ba. Bayan an ƙi da sallah sai ce ai a cikin sallah ya rafkanuwa kaza, a'a, to liman ya ɗauke masa. An fahimta? Sai dai idan limamin ya yi sallama shi kuma ya miƙe, to.
To yana miƙewa bayan sallaman liman ya zama kamar mai sallah shi kaɗai. Baka a abin da ya rage ɗin nan, idan ya yi rafkanuwa to zai yi sujadar rafkanuwa, an fahimta? Amma lokacin da yake bin liman baya zaman kansa. Shi yasa al-Imam Ibn Qudamah al-Maqdisi a cikin Al-Mughni ya ce walaysa 'ala al-ma'mumi sujudu sahw, mamu baya yin sujadar rafkanuwa illa an yashuwa imamuhu fa yasjuda ma'ahu, sai dai idan shi liman ne yayi rafkanuwar, to a nan kan sai ya sa mamun sai ya yi sujada tare da liman idan liman ɗin yayi. An fahimta ko? Yace wa jumlatuhu anna al-ma'muma idha saha duna imamihi fala sujuda alayhi fi qawli ammati ahli al-ilm. A wurin dukkan malamai, idan mamu yayi rafkanuwa to liman ya ɗauke masa wannan rafkanuwar. An fahimta? Al-Imam Zarkashi a cikin sharhin da yayi na Mukhtasarul Kharqi cikin malaman Shafi'iyya ya ce walaysa 'alal ma'mumi sujudu sahwin illa an yashuwa imamuhu fa yasjuda ma'ahu, irin waccan maganar. A ƙarshe ma sai ce hadha ijma'un hakahu Ishaq ibn Rahawayh, ya ce ijma'i ne ma na malamai kamar yadda Ishaq ibn Rahawayh ko Ishaq ibn Rahuya ya nakalto daga magabata cewa mamu baya sujada shi kadai, sai dai yayi tare da liman idan liman din yayi. Amma idan liman yayi to ya dora wa mamu ko da mamun shi bai yi rafkanuwar ba. An fahimta? Sai abu na gaba shine yaya ake yin sujadar rafkanuwa. Wa amma kaifiyatuhuma, yadda ake yin waɗannan sujada guda biyu, fa innahuma sajdatani ka sajadati salah, sujada ce guda biyu ake yi kamar yadda ake yin sujadar sallah. Yanwi bihima almusalli sujudas sahw, idan ka yi rafkanuwar da ta sa sujadar rafkanuwa ta kama ka, kuna fahimta? To idan ka zo bayan ka gama tahiya kafin ka yi sallama, idan sujadar ƙabli ce, ko kuma bayan ka yi sallama idan sujadar ba'adi ce, to sai ka niyyata a zuciyarka cewa za ka yi sujadar rafkanuwa. Kar ku manta, innamal a'malu binniyat. Don haka lokacin da ka yi sallama ko kafin ka yi sallama da ya zama a wannan sujadar a kanka, kawai sai ka kudurta a zuciyarka cewa wannan dukawa da za ka yi yanzu ba ta sujadar cikin sallah irin wanda aka yi ba ne, wannan an gama su, wannan sujada ce ta rafkanuwa ta musamman. Wannan tunanin da ka yi a cikin zuciyarka ita ta sa sujadar ta zama daidai. Amma idan baka yi niyya ba, ba ta zama daidai ba. Kamar kai ne ka riga ka gama sallah, ba wata rafkanuwar da ka yi, kawai sai ka ji ka sunkuya kana yin sujada. Ai kaga wannan sujada kana tunawa cewa babu wata niyyar wata sujada da take kanka, kaga zaka fasa ne ka dawo. To kaga wannan niyyar da ita ce ta sa kai yunkurin da zaka yi, dole sai an same ta. Kar ku manta, idan an ce niyya, kar ku ɗauka shine irin yadda waɗansu ke yi, shine ka ce nawaitu salatar kaza, ko ka ɗaura ka ɗan tsaya sai ka nutsu, sai ka yi tsam da zuciyarka, sai ka tuna za ka yi sujada guda biyu kuma za ka bi liman. A'a, menene niyya? Ita ce yunkurin a cikin zuciyarka da tunowa cewa a ranka cewa ga abin da za ka yi, ya zama kana cikin nutsuwarka da kuma ambato abin a ranka yasa za ka yi, ba haka kawai ka ji ka kana yi ba niyya ba. Wannan shine ake nufi da niyya. Kuma haka niyya take a ko'ina. Niyya haka take a sallah. Idan ka zo zaka fara sallah, Allahu akbar, a cikin ranka inda wani zai ce me zaka yi, zaka ce sallah. Sallar me? Azhar. Kai kadai? A zan bi liman. Wannan abin da ka sani a ranka shine niyya. Ba wai in ka zo yi sai ka tsaya sai ka nutsu sai ka jero karatun a ranka ko ka jero sai ka faɗa ba, wannan ba shine niyya ba. Kuna fahimta? Madalla. Idan wani ka yi haka za ka tafa da wani a hannu, sai wani ya zo wurin sai ka kwara masa mari, na ce ka tsinke shi da mari. Wani kuma kun zo ana rigima sai haka kamar zai mare ka, sai ka kanu sai ka kwada masa mari, na ce duka iri ɗaya ne. Me ya bambanta marin farko da mari na biyu? Niyya. Ka tsaya ka tuna ka yi irin yadda kake a cikin sallah. To waccan niyyar da kai da ka zo marin wannan wanda Yayi niyyar zai mare ka, irin wannan niyyar haka ake in za a yi sallah. Kuna fahimta? Kawai shine ka tuno a ranka cewa ga abin da zaka yi, shine niyya. Kar ku taɓa tsammani niyya ita ce in za ka yi sallah sai wani ya ce Allah, can sai ya fasa ya ce ai bai gama niyyar ba. Ka gama mana. Ai kana ce Allahun nan ma mun san niyya kai. Saboda wanda ya ce Allahu akbar saboda ya ji wani yana kiran sallah ya amsa, da wanda ya ce Allahu akbar in zai yi sallah, ai kowa san niyyar da ta sa wannan yayi. Haka wannan niyyar ita ce niyya. Kuna fahimta? Saboda haka idan za a yi sujadar rafkanuwa dole sai da niyya. Sannan ku gane wannan niyyar ita take bambanta fa gaɓoɓin cikin sallah da zai zama rafkanuwa ko ya zama daidai. Bari in ba ku misali. Idan ka yi raka'a ta ɗaya, ana zaman tahiya? Babu. Raka'a ta biyu fa? Akwai. Amma idan aka yi raka'a ta ɗaya, ai akwai zama takaitacce da ake ce masa jilsatul istiraha. Haka ne? In aka yi raka'a ta biyu kuma akwai zama mai tsayi, sunanta jalsatul tashahhud. To sai ka yi raka'a ɗaya, sai da ka zo tasowa za ka zauna, sai ka yi Allahu akbar, sai muka ga kai haka da yatsarka, sai aka ce subhanallah, amma kana zama ne kana yin haka, sai aka ce subhanallah, sai kai firgit sai ka tashi. Kuna fahimta ta? Da aka idar da sallah, sai a ce maka ka yi sujadar rafkanuwa saboda ka yi zama a inda ba zama. To ba za ka ce ai a nan wurin akwai zama dama na jilsatul istiraha, kuma ɗan zaman da na yi ɗan kaɗan ne wanda bai wuce irin zaman jilsatul istiraha ba. Sai mu ce a'a, jilsatul istiraha wane ya yi da niyya, kai kuma ba niyyar jilsatul istiraha kai ba, ka yi niyyar tahiya ne. A nan wurin akwai niyyar tahiya? Babu. Don haka ka yi ƙari, sai ka yi sujadar rafkanuwa. Kuna fahimta? Don haka niyya ita ke bambanta aikace-aikacenka na sallah. Kuna ganewa ko? Idan ka gama Fatiha, ka karanta Sabbih isma rabbikal a'la, ka gama. Kuna fahimta? Sai zama wanda kake jansa sallah, kayi niyyar bayan kayi sabbi zaka yi hal ataka hadisul gashiya, ka haɗa ka goya su. Sai ji ka kana niyyar zaka yi, shi kuma baya so a daɗe, yana so a yi sallar shaf shaf a gama. Sai ya sa hannunsa sai ya danne bayanka saboda shi ya fi so a tsaya haka. Sai ka ji ka a sunkuye, sai ka ce shi ke ne, ka ci gaba da ruku'u. Wannan ruku'un ya yi? Bai yi ba, saboda baka yi niyyar za ka yi ruku'u ba. Don haka sai ka koma ka tsaya, sai ka ce Allahu akbar tare da niyyar ruku'u, sai ya zama ruku'un yayi. Amma inda za ka duka sai ka ji ka tunda a sunkuye nake, shi ke ya zama ruku'u, to bai zama ruku'u ba. Kuna fahimta? Saboda wannan sa ka aka yi, ba kai ka sa kanka ba. Kowane abu kuwa idan ba kai ka sa kanka ba, akwai niyya? Ba niyya. Kuna fahimta da kyau? Hannu shi ke yanka wuya, ba ka aka ce ba? Don haka da ka ɗauki wuƙa za ka yi yanka, sai ka dirza a jikin rago. Kuna fahimta? Sai daga baya sai ka ce, sai da ka gama yankawa, sai ka tuna cewa to ai, ko kuma ba wannan ba, a ce kisa na ganganci da kisa na kuskure, me yake bambanta su? Niyyar da kai. Kuna fahimta? Wannan yana gudu akan abun hawa, sai ga wani zai tsallaka, sai ya buge shi. Wannan ma yana gudu akan abun hawa, sai ga wani zai tsallaka, sai ya buge shi. Wannan na farkon ya gan shi, amma ya ce bari in koya masa hankali, sai ya tashi da shi. Wannan kuma a daidai lokaci shi bai ma gan shi ba, bai ankara ba, sai ya buge shi. Amma proximity iri ɗaya ne. Me zai bambanta su? Niyya. Kuna fahimta? Sai wannan ya zama ayarsa ita ce wa man qatala mu'minan khata'an. Wancan kuma ya zama ba wannan bace ita ce ayarsa, ayar gaban ne wa ma ka abin nan, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan. Kuma ayoyi daban-daban ne, amma kisar iri ɗaya ne. Me ya bambanta su? Niyya. Kuna fahimta da kyau? Saboda haka ku gane wannan sosai a cikin sallah, kowace gaba tana buƙatar niyya.
ولم يرد عن النبي صلى الله عليه وسلم أي ذكر ولا دعاء مخصوص بسجود السهو. Ba a samu ba a cikin sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wata addu'a ta musamman ko wani zikiri na musamman da ake a cikin sujadar rafkanuwa wanda ya bambanta da sauran sujada. Don haka irin zikiri da ake yi a cikin sauran sujada, irinsa ake a cikin sujudu sahau. Don haka idan kayi sujadar, in kayi sujada ana yin subhana rabbiyal a'la ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, shi ma haka ake yi. A wancan ana yin guda uku, shi ma haka ake yi, duka iri ɗaya ne. Kuna fahimta? ذهب بعض العلماء إلى أنه يتشهد بعد سجود السهو قبل السلام وبعده، إلى أنه يتشهد بعد سجود السهو قبل السلام، قبل السلام. Waɗansu malamai suna da cewa idan aka yi sujadar rafkanuwa za a sake yin tahiya bayan tahiyar da ka yi ta asalin sallar. Ma'anarsa shine idan ka gama raka'a biyunka na sallar asuba, amma ka samu rafkanuwar da ta sa za ka yi sujada ko ƙabli ko ba'adi. Kuna fahimta? To da ka gama tahiyarka, abin da ya rage shine ka yi sallama. To sai ka yi sujada biyu na rafkanuwa, sai ka tashi ka zauna. To sai suka ce waccan tahiyar da ka yin bata wadatar ba, sai ka sake yin wata tahiyar kafin ka yi sallama. Kuna fahimta? Saboda akwai hadisi da ya zo akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana cikin sunan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tahiya sannan ya yi sallama. Za mu zo mu ji shi a can gaba. Kuna fahimta? Sannan suka ce an samu cewa duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi sallama a cikin sallah, to ai sai yayi tahiya kafin yake yin sallama. To haka nan me yasa ba za a yi ba? Kuna fahimta? Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, idan mutum ya yin sujadar rafkanuwa, to abin da zai yi shine ya yi sujadar, ita ce abin da aka ɗora masa sujada, yana gama ta ya gama. Haka idan ya tashi ya zauna, saura masa sallama, kawai sai ce assalamu alaikum, ya gama sallah, babu tahiya. Wannan maganar ita ce tafi zama daidai. Waccan riwayar ta hadisin riwaya ce shadda. Dukkan waɗanda suka ruwaito wannan hadisi daga cikin wato abin nan asanid sahiha, dukkan su ba su kawo maganar tahiya ba, sai dai su ce yayi sujada yayi sallama. Wannan ce kadai riwayar da ta kawo, ita kuma sai ta zama wato riwaya ce shadda, don haka bata inganta ba, ba a yin aiki da ita. An fahimta? Amma mazhabar Malikiya tana daga cikin mazhabobin da suka ce za a yi sujada ta rafkanuwa. An fahimta? To amma har Al-Hattab a cikin sharhin Mukhtasar, wato Mawahibul Jalil, yake cewa idza sajada sujudal qabliya fa innahu yu'idu tashahhud. Idan mutum yayi sujadar qabli zai sake tahiya, li yaqa assalamu aqiba tashahhudihi, saboda ya zama a yi sallama bayan an yi tahiya kamar yadda aka saba. Wa hadha al-qawl huwa al-mashhur wa huwa ikhtiyar Ibn al-Qasim. Yace wannan maganar ita ce abin da yafi shahara a masabar Malikiya, domin ita ce zaɓin Ibn al-Qasim. Wal qawlu bi adami i'adati tashahhudi li Malikin aidan. Akwai wata riwayar daga wurin Imamu Malik, shi jagoran masabar, cewa ba za a yi tahiya ba. Ana fahimta? Sai dai a tashi daga sujada kawai a yi sallama. Ya ce waktarahu Abdulmalik. Wannan ita ce zaɓin da wasu daga cikin malaman Malikiya ɗin suka zaɓa cewa ya fi ƙarfi, ya fi rinjaye. Mu ma wannan ya fi rinjaye a wurin mu. An fahimta? Don haka idan aka yi tahiya, a idan aka zo sujadar rabkanuwa, ana tasowa daga sujada kawai sai dai a zauna sai a yi sallama, ba za a sake yin tahiya ba. Ana fahimta? Amma idan kai kuskure kai tahiyar fa, to ba za ka sake wata sujadar kuma a cikin sujada ba. Kun fahimci wannan? Wa ajma al ulama ala annahu yukabbiru ma'a kulli khafdin wa raf'in fi sajdatayn. Malamai sun yi ijma'i cewa idan ka zo yin sujadar rafkanuwa, To duk motsi da ake ana yin kabbara. Haka idan ka zo zaka ce Allahu akbar in zaka sujada, in zaka tashi Allahu akbar, in zaka koma Allahu akbar, in zaka sake tashi Allahu akbar. Kabbarori huɗu kenan a tsakanin sujada guda biyu. An gane? Ibn Rajab al-Hanbali a cikin Fathul Bari nasa ya ce wal amalu ala hadha inda ahli al-ilm annahu yukabbiru fi kulli sajdatin takbiratan lis-sujudi wa takbiratan lirraf'i minhu. Malamai akan wannan ne suka tafi cewa idan mutum yana sujadar rafkanuwa, to zai haɗa tare da kabbara a wajen dukawa da kuma wajen tashi. Haka Imamu Nawawi ma ya faɗa a cikin Sharhu Sahihi Muslim ƙarƙashin hadisan da za mu zo mu karanta. Ya ce yushra'u takbiru li sujudi sahw wa hadha mujma'un alayhi. Wannan duka malamai sun yi ijma'i akai. واتفق علماء المذاهب على مشروعية التسليم بعد السجدتين كما هو الثابت في السنة. Kamar yadda aka gani a cikin sunna wanda zamu zo mu karanta na hadisai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama sujadar yana yin sallama. To kai ma idan ka yi sujadar, ba kawai kana yi ka gama ba, sai ka yi sallama saboda ya zama ka fita daga ciki gaba ɗaya. An gane? To sauran matsaloli da hukunce-hukunce da suke da alaka da sujadar rabkanuwa, shi kuma za mu bar shi sai mun zo darasi na gaba inda za a shiga cikin karatun hadisan gadan-gadan. Wannan a taƙaice shine muqaddima akan babu sujudi sahw. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.